أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أوجدنا من الأدم. الحمد لله الذي أوضح لنا طريق المستقيم وبين لنا سبل السلام واهدنا إلى صراطه المستقيم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلوات ربه وسلامه عليه دائما وأبدا وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda bisa ikonsa da yaddarsa da kaddarawa muka ga huskokinmu a daidai wannan yammaci, daidai kuma da wa'annan sawa'i na yanzu, sawa'in yammacin ranar Lahadi. Nawa ya wata yau? 15 ko? 15 ga watan Zulhijja, wanda daidai shekara ta 1447 bayan hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga barin Makka zuwa Madina. Ubangiji ta Allah ya sake ara mana lokaci, za mu ci gaba da karanta abin da ya sawwaka daga gare mu kamar yadda muka saba a daidai da irin wannan yammaci na wannan rana. A littafin da ke gabanmu wannan muke bibiya muke karantawa shine Sharhi Sunna. Sharhi Sunna na Dr. ko in ce Muhammad Hassan bin Ali bin Khalaf Al-Barbahari, ɗaya daga cikin magabatanmu da suka gabata, wa'inda kuma suka yi mana rubutu dangane da wannan addini da muke wato ainihin bibiyarsa. Al-Imam Al-Barbahari ya samu wannan littafi na suna Sharhi Sunna. Ma'ana Sharhi Sunna, bayani game da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam da fayyace ta. Wai abin da Bahaushe ke cewa akwai cibiri hagu tsiya. To babu ko shakka wannan malami yayi abin a yaba, yayi abin a zo a gani, ya fayyace biri har wutsiya game da abin da ya shafi qawaid da kuma usul na wannan sunna da muke wato muke ainihin shauki a kanta, kuma ita ce abin neman mu. Idan mun tarar da abin da yake ya tabbata a sunna, to dama abin da muke nema kenan, ita ce matar aurenmu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimaka mana. Da yake mun ɗan tafi kaɗan a cikin littafi ɗin, wanda yake bibiyan mu zai duba shafi na 51, a inda malam ya fara da cewa fal kalamu wal husumatu wal jidal wal mira'u muhdathu. Abubuwa ne guda huɗu, idan Allah ya raba ka da su, to babu ko shakka ka fita daga matsala, ka fita daga dukkan wani rikici na bid'a da izinin Allah. Abubuwa huɗu in Allah ya raba ka da su, ya kai dan uwa, to ka fita daga dukkan wani rikici na bid'a, ka fita daga dukkan wata matsala ta bid'a. Za ka zama musulmi tsintsa wanda babu shakka a zuciyarsa game da faɗin Allah ko kuma faɗin manzansa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka abu na farko mala ce fal kalamu, magana. Abinda malam ke nufi da magana a nan, kamar yadda za mu gani a sharhi ko mun bibiyi sharhi din, idan ce alkalamu shine philosophy, wato ‘yan ilmul kalam, mu'tazilanci kenan.
Mu'tazilanci masu gabatar da hankali akan dalili ko akan nasi na shari'a, ana kiransu ahlul kalam. Mun gane wannan? To in Allah raba ka da zama cikin yan ahlul kalam, cikin mu'tazila. Abu na biyu, wata Allah raba ka da wannan, to Allah maka gyaɗar dogo. Abu na biyu, wal husumatu, husuma. Husuma, abin da Bahaushe ke ce ma husuma, kana ya fassara shi da jayayya. An gane ko? Wato aja kaja, zaka ta kai wani ya cika husuma, ma'ana ya cika me? Ya cika gardama. Dai shi ba so za a faɗa masa ba yadda. Mun gane wannan? To wannan ma ita ce gaba ta biyu. In Allah raba ka da wannan, to Allah ba ka da dogo. Wal jidalu, na uku shine al jidalu, jidali. Kai da jin kalmar jidali ka san dai akwai matsala a ciki. Ce kai wani ya cika jidali, shi ma kana ɗaukar ma'anarsa ya cika ja, ya cika gardama. Domin kalmata ne mutaradifa ne, kalmomi ne guda biyu sun kama da juna, amma kowannen su Bahaushe yana amfani da su, ko dai ya ce wani ya cika husuma, ko wani ya cika jidali, ko wani ya ci gardama. Duka haka kuma ya zo a Larabci, al-husumatu wal jidal. Shi Bahaushe kawai ɗan aran kalmar yayi sai ya ce jidali, ce kai wani akwai jidali. Dama arsalan al-jidal kalma ce ta Larabci, ba kalma ce ta malam Bahaushe ba. A shi Bahaushe aran kalmar yayi. Sannan wal mira, ita ma almira jayayya, ko ka ce ƙarya, sai kai wani ya cika jayayya ko wani ya cika ƙarere. Dan tana ɗaukar ƙarya, a faɗa ka ce ƙarya ne na jayayya. Duk mutumin da aka faɗa masa magana daga Allah ko daga manzon Allah ya ƙaryata ta, ai yayi jayayya. Malace to wannan al'amurra guda huɗu ɗin nan muhdathun, dukkan su bid'o'i ne, kikkiro su aka yi. Bi ma'ana sun fak fil qalbi, sukan kawo suka da shakka a cikin zuciyar mutum. Wato in an same ka kana da husuma, ko kana da jidal, ko kana da almira, ko kana da alkalam, wanda shine na farko ko abubuwa ne guda huɗu. To in an same ka da ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa, to suna suka su sa shakka a cikin zuciyarka game da gaskiya. In an faɗa, sai a tabbata ka ce wallahi kai baka yadda ba. Wani ma ya ce wallahi ko sama da ƙasa za su haɗe, to wallahi ba zai yadda ba. To in sama da ƙasa suka haɗe, kai kana ina? Da Allah mutum yana ina? Mala ce wa in asaba sahibuhul haqqa was sunna, ko da ko mai wannan ɗabi'un, ko da ya sa ya dace da gaskiya, ya dace da sunna, har yanzu dai cikin laifi yake. Wa in asaba sahibuhu, ay sahibuhu, mai wannan ɗabi'a, alkalamu aw alhusuma aw aljidal aw almira, wa in asaba alhaqqa was sunna, ko da ya dace ya samu gaskiya da yake jayayya yake husuma, sai ya dace da gaskiya ya dace da sunna, har yanzu dai cikin laifi yake. To ashar wanda ya sharfin littafi din shine Salih bin Fauzan bin Abdullah al-Fauzan, ɗaya daga cikin malamai fitattu na wannan zamani da Allah ya azurta mu da su, tare da cewa Allah masa rasuwa, amma shekarun ba da dadewa ba ne. Salih bin Fauzan bin Abdullah al-Fauzan, ɗaya daga cikin limaman harami na Makka, sai ya ce hadhihi al-umuru, wayanna al'amurra da kaji, al-kalamu wal jidalu wal khusumatu allati hasalat bayna al-furuq kulliha umurun muhdisa. Wayanna al'amurra da kaga sun an cin musu ko sun sadu tsakatsakin ƙungiyoyi gaba ɗaya da aka wato da suka taso a duniya gaba ɗaya, wayannan kalmomi ɗin Umurun muhdathatun, al'amurra ne ke raru fararru, magabata ba su ɗabi'antu da wannan ba. Mun kuma aqidar mu, duk abin da magabata ba su ɗabi'antu da shi ba, to ka wurgar da shi, ba amma bukatarsa. Bid'a komi kankantar ta, komi girmanta, ko karamcinta, ko faɗinta, ka watsar. La khaira fiha, babu alheri cikin ta. Da haka malai ce wallazi sabbabaha, wanda ya sabbabar da ita, ya farar da ita, ta zama sababi, wattiba'ul ahwa, shine bin son rai. Wallahi da zarar mutane sun bi son zuciyarsu, to shikenan. Wannan bin son ran shike sababar da alkalamu da aljidalu da alhusumatu, almira'u, duk shi yake hasar, wato sababar da su. Duk mutumin da bisan zuciyarsa, to baka raba shi da falansifanci, bakanike magana kenan, bakanike ya an faɗi nasi ko an zan sai ya kanikanci, sai ka ya ce to amma in an yi kaza ko aka bar kaza ba, ai amma ba ta shiga a nassin Qur'ani ko nassin hadisi sunan manzo Allah, ba ta shiga, ba ta da guri. Kawai ka yadda ne kawai, amma ka ce to amma, to amma mu yanzu duk abin da zai baya barna ne. An faɗa maka nassin aya ko hadisi, kace to amma, amma ɗin nan kalma ce ta barna. Duk abin da bai bayan ta, wallahi barna za ka yi. Domin yanzu gyare-gyare za ka yi ta yi, kaga ka zan bakanike. Yawa, kamar bakanike ne a kama masa mota, a karanta mai da lota, to sai shiga bincike, shiga bincike, ce kaza kaza kaza, yana ganin kaza ne. To kuma kaga in ba ya in injin ne, in bai buɗe injin ba, kawai hasashe yake yi. Amma in ya buɗe inji ya gano cewa ga inda ke da matsala, ya zama tabbas ko. Amma duk abin da zai faɗa kafin ya buɗe, ba tabbas cikinsa. To haka kalma amma take barna, take yin barna ga mai ita. Da haka dalilin waɗannan abubuwan da suke faruwa, huwa ittiba'ul ahwa, shine bin son zuciya, bin son Allahu alaihi wasallam. Duk wanda son zuciyarsa ya kasance bi ne ga abin da annabi ya zo da shi, bai da ja, fa innahu la yakunu indahu shakkun, a wurinsa ba za a samu shakka ba, wala mira'an, ba za a samu jayayya ba, wala jidalin, ba za a samu jidali ba, wala husumatun. Ya hayayyafa, bi ma'ana ya samu zuriya a bayan ƙasa, zai haihu shi da matarsa Hawwa'u. To sai Allah ya kafa mu al'umman da za su zo ban ƙasa tun daga annabi Adam alayhi salatu wassalam. Allah ya ce fa in ma yatiyannakum minni hudan, wato ku tafi a ban ƙasa, ko dai shari'a ta zo muku daga gare ni, inji Allah. Idan shari'ar nan ta zo daga gare ni zuwa gare ku, faman tabi'a hudaya, duk wanda bi shari'ar nan tawa, fala khawfun alaihi, ba shi da tsoro game da lahirarsa, wala hum yahzanun, ba za su bakin ciki ba game da abin da suka bari a duniya ba. Wato Allah na labarta ma al'umma ko halittarsa ta ɗan adam, in dai shari'a ta zo daga Allah, to duk wanda bi wannan shari'a babu tsoro ba bakin ciki. Allah ya samu cikin su. Wato wannan faɗakarwa ce daga Allah zuwa ga halittarsa ta mutane, bisa ga cewa lallai Allah zai aiko saƙonni. Saƙonnin nan shine wanda Allah ya turo wa annabawa daban-daban don su karantar da al'umma abin da Allah yake so su tafi a kansa, su rayu a kansa. Allah ce ta idan wannan shari'ar ta zo, duk wanda bai wannan shari'a to ba shi da bakin ciki, ba shi da tsoro. Kuma sai ya ce famanittaba hudaya, duk wanda bi shari'a ta, inji Allah, wala yadillu wala yashka, ba zai bata ba, ba zai taɓe ba, ba zai rashin arziki ba duniya da lahira. Allah ya samu cikin su. To kaga wannan dalili ne da Allah ke tabbatar wa ɗan adam cewa in dai ka bi shiryar da Allah ya aiko ɗin nan, shiryar nan ko ana samun ta ne daga hannun annabawa wayanda Allah ya aiko. Kowane annabi da al'umman da Allah ya aike zuwa gare su Da kuma irin shari'ar da aka bashi har zuwa ga annabin ƙarshe, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da shari'ar da aka bashi shine Alqur'ani, wanda kuma sunnarsa take sharhin Qur'ani. To Allah ce duk wanda bi wannan shari'a ba zai bata ba, ba zai bata ba. Da haka ya jama'a, duk wanda bai san bata, bai san ya bace, bai san ya tabe, ya bi shari'ar Allah da manzansa, ya bi karantawar Qur'ani, ya bi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. In ka haka wallahi ba za ka bata ba. Amma wallahi ina tabbatar maka ya dan uwa, duk wani tafarkin da ka bi, duk karantawar da ka ɗauka ta wani ko wasu, in dai ba karantawar Allah da manzo ka bi ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai ka bata. Wallahi cikin bata kake. Da haka kubutarka kawai, faman tabi'a hudaya fala yadillu wala yashqa. Allah ya ce duk wanda bi shari'ata ba zai bata ba, ba zai rashin arziki ba. Da haka almas'alatu mas'alatul ittiba' wal inqiyad wa inqiyad. Mas'alar da muke magana kan ta, yan uwa ku sani, mas'ala ce ta biyayya da jawuwa. Ka bi, ka yadda, ka jawu. In shari'a ta ja ka, ta kira ka, ka amsa. Wa taslimu li amrillahi wa rasulihi. Matsalar sallama wa al'amarin Allah ne da manzansa. Allah ya yi magana, ka yadda ba ja. Manzan Allah ya yi magana, ka bi ba ja, ba gardama. Wato lal kalamu wal jidalu walal husuma, ba ɗaya daga ciki, kawai ka yadda ka bi. Wannan shine tafarkin da Allah yake magana a kansa. Ka jawo, ka bi. Wannan ita ce ake buƙata. Kar ka za ka ce to yanzu in an yi kaza to abu kaza fa. A'a, haba, Allah na magana, kai magana. Manzo Allah na zance, kuma a samu wani zance biyu baya. Da'u kullu qawlin inda qawli Muhammadin. Mawaki ya ce da'u kullu qawlin inda qawli Muhammadin. Ku bar duk wani zance a gurin zancen Annabi Muhammad. In dai Annabi yayi magana, to ka bar magana kowaye, ka bar magana kowaye. Ka duba abin da Alfazazi ya faɗa na ishiriniya ko, ya ce ka bar dukkan wani zance a wurin zancen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ya za a ce Annabi ya ce, ka ce to amma, ko kuma to amma ai wani ya ce kaza, waye wani, waye wani? Mun gane wannan da kyau? To sai ya ce min gairi jidalin wa muhasamat, ka yadda ka sallama ba tare da ja ba, ba tare da husuma ba. Ma waqa ahadu dalal bil husumat wal jidal, babu abin da ya jefa ya aukawa ma'abuta bata, yan bid'a, ba abin da ya aukar da su cikin husuma da jayayya, illa bi sababi annahum lam yusallimu lillahi wa rasulihi. Ba abin da ya kai yan bid'a ga bid'a na kowane gari a duniya, illa dalilin hakan rashin sallama ma Allah da manzo ne ga al'amari. Wallahi da za a faɗa a shi Annabi ya ce, Allah ya ce ka bi, shikenan ka kuɓuta, ba za ka taɓa zama ɗan bid'a ba. Da haka duk inda ka ga ɗan bid'a, wallahi rashin sallama ma Allah da manzansa ne yake ja bid'a. Ina gani, kana ganin me ka gani? Ba abin da ka gani sai tsaya. To in an yi kaza, to an bi kaza ma ai alheri ne. Kai ka fa Allah da manzo sanin alheri? Antum a'lami amillah? Ku ka fi Allah sani ko Allah fi ku sani? Wato da dan bid'a zai kwantar da hankalinsa, in ba dai da yake bata, Allah ne ke batar da wanda ya so, yudillu man yasha wa yahdi man yasha. In ba haka ba, da mutum zai kwantar da hankalinsa, ai yafi masauki a ce Allah ya ce bi da tsaya yana kwatance kwatance ko. Da haka ba abin da yake aukar da masu bid'a zuwa ga bid'a Illa face dalilin annahum lam yusallimu lillahi wa rasulihi, ba su sallama ma Allah da manzansa ba, kama sallama Ahlus sunnati wal jama'a, kamar yadda Ahlus sunna wal jama'a suka sallama ma Allah da manzo. Shi Ahlus sunna bai ja. In dai kai Ahlus sunna ne aka ce maka Allah ya ce, annabi ya ce, to ba ja, ba sauran zance ko ba ka sauran kowa ma a duniya. Wannan su ne Ahlus sunna wal jama'a, masu riko da Allah ya ce, annabi ya ce. Tunaronka da wani ci maka wai ga wani can ya ce kaza, ya shehi wani kaza, ai kudubi ne, a'a kaza ne shi, ina cikin auliya, in jiwa kai ka nada shi ko Allah? Cewa shine wali, kai kan nada shi wali ko Allah? In wali ne, shi kaɗai ne wali? Wannan duk shirme ne. Ku sallama ma nassoshin Qur'ani da hadisi sai ku huta. Da haka Ahlus sunna wal jama'a ba sa ja. Duk inda kaga ana ja akan nassin aya ko nassin sunnan manzo Allah, to ba Ahlus sunna ba ne. A ce annabi ya ce kuma ka zo kana ni kuskure ma, kana ni kanikanci, kana kawo wani malami ko ka kawo ta ƙungiya ko ka kawo ra'ayi wani ka zaka ce to amma kaza fa, a'a, ba babu la majal, babu fili a nan, ba fage. Walizalika, da wannan ne tajiduna Ahlus sunnati wal jama'ati, kana samun Ahlus sunna wal jama'a, walillahi alhamdu, godiya ta tabbata ga Allah, muttahidina laysa bainahum ikhtilafun fi amr al aqida. Ahlus sunna ba su da saɓani a babin aqida, ba saɓani. In kuma ka gani ka kawo. Amma wallahi duk ƙungiyar da ka ɗauka ba manhajin Ahlus sunna ka bi ba, billahi allazi la ilaha illa, sai ka samu sun yi saɓani aqida. Wannan ya ce kaza, wannan. Yanzu ka duba tsakanin Mu'tazila da Asha'ira, da Allah tauhidin su ya haɗu. Su wa'annan sun ce Allah bai sama, bai kasa, bai gabar, bai yamma, bai kudu, bai arewa. To ina yake? 0 over 0 nawa ne? In ka tara babu dubu nawa ne? Sunanta mi? Sunanta babu. Dubu, in ka tara babu dubu sunanta babu. To yanzu misali a inda muke ɗin nan a zaune, ba a masallaci muke ba, a wannan masallacin na Masjid Diyufur Rahman, a inda muke wannan karatun, muke cikin wannan farfajin masallacin nan, a ce ga wani abu nan a cikin masallacin nan, amma wannan abun bai saman masallaci, bai kasa da masallaci, bai gabar ga masallaci, bai yamma ga masallaci, bai arewa ga masallaci, bai kudu ga masallaci, to akwai shi? Fa innaka tasifful ma'dum, kai yanzu kana siffanta abin da babu ne. Ba a siffanta Allah da babu, ba tauhidi ba ne. Duniyar nan gaba ɗaya tana da kusurwa huɗu na asali, tana da kusurwa huɗu na rasa. In ka ce gabar, sai ina? Yamma, nawa kenan? Biyu. Arewa uku, kudu huɗu. Wannan su ne jihatul asaliya, jihohi na asali guda huɗu ne a duniya gaba ɗaya. Duk wani abin da ke duniyar nan, ko dai ka same shi gabar ko yamma ko kudu ko arewa. Sannan akwai jiha huɗu kuma rassa waɗanda suke bin wa'annan. Kamar misali in ka yi haka yanzu, sai ka ce yanzu arewa maso gabar ɗai kenan. In ka koma wannan kusurwar, sai ka ce yamma maso arewa. In ka dawo nan, sai ka ce nan gabar maso kudu. In ka koma wancan lungun kuma, sai ka ce yamma maso kudu. Nawa kenan? Su ma ba huɗu ba? To duk huskan nan gaba ɗaya ta duniya ka kore, da saman da ƙasan duk ka kore, ka ce bai sama, bai ƙasa, bai gaba, bai yamma, to ina yake? Shi kuma ya gaya maka Ar-Rahmanu alal arshi stawa, shi Allah mai rahama ya daidaita a al'arshin sa yadda ya dace da shi. Ka ce baka yadda ba, sunanka sahibul mira, sahibul jidal, sahibul kalam, sahibul husumat. Yanzu kana ja da Allah ne. Shi Allah ya gaya maka inda kace wai ba awa Allah wuri, mu muka yi masa wuri ko shi wa kansa wurin? Wa inna Allah laysa lahu makanu, wai Allah bai da bagire. Ƙarya ne, ƙarya ne. Allah bai da bagire. Ya ce maka Ar-Rahmanu alal arshi stawa, baka yadda ba. Da ka yadda, da ka huta da wahala. To kaga wannan tauhidi ne nawa?
Na yan bid'a Mu'tazila, to ka ɗauki ko Asha'ira, ka ɗauki ɗaya ɓangaren Asha'ira dai da mi da Mu'tazila, su kuma suka ce inna Allah fi kulli makanin, ko ina Allah na nan, ko ina. Su kuma sun manta da wazzatu la yatajazza, zatin Allah bai karkasuwa. Su aqidar su a wannan babin, ko ina nan Allah na nan, can waje yana can, duk duniya ko ina akwai Allah. To in ka tambaye shi kuma Allah nawa ce maka dai ne, to ya karkasa shi gida gida? Shi ya gaya maka a haɗa bi kulli shay'in ilma wa ahsa kulli shay'in adada. Ilimin sa ya kewaye komi kuma ya kirge komi kirgewa. Dan haka ilimin Allah ake siffantawa da ko ina, ba zatin Allah ba. Wa zati la yatajazza, wa zat ar-rahmanu alal arshi tawa. Da ka yi da ka huta da jidali, da ka huta da gardama, da ka huta da jayayya. Ku daina jayayya. In Allah ya magana ba a jayayya, in manzo Allah ya faɗa ba a jayayya, kawai sallamawa ake yi. Yanzu wayannan tauhidi ne wai guda biyu, Ash'ara da Mu'tazila, amma sun yi karo, ya suka saba mu juna. To dan haka bihamdillahi fa Ahlus Sunnah wal Jamaa muttahidina, laysa bainahum ikhtilafun fi amr al aqida. Ahlus Sunna wal Jamaa, ina nihin waɗanda suke riko da Qur'ani da sunnar Annabi da karantawan magabatan mu na gari, ba su taɓa saɓani a cikin aqida ba. Mu aqidar mu duk duniya Ahlus Sunna, ar-rahmanu alal arshi tawani, Allah mai rahama ya daidaita a arshin sa, daidaita wacce ta dace da shi. Ba mu da duk duniya Ahlus Sunna ba su saba ba. Amma ka ɗauki duk ɗan bid'an duniyar nan, Jahamiyya, Mu'tazila, Shi'a, me zan kira su, Ash'ariyya, Maturidiyya da sauransu dai, duk in ka ɗauke su, Tijjaniya, Qadiriyya, Bashishiya, Tis'iyya, duk ka ɗauki wannan ƙungiyoyi gaba ɗaya, Rufa'iyya, duk ɗariƙoƙi ne ga sunan, babu wadda bata sa mai ƴan uwarta ba. Amma mu ga cewa Ahlus Sunna su ƙara rabuwa, ku ƙara rabuwa. In gaskiya ne ku haɗu wuri guda mana. Mu wallahi mun haɗu a wuri ɗaya, Ahlus Sunna sun haɗu wuri. Amma in ina ƙalubale ga duk ƴan bid'ar duniya, Tijjaniya, Qadiriyya, Bashishiya, Tis'iyya, Rufa'iyya, Shi'a, Jahmiyya, Qadariyya, Asha'ira, Mu'tazila, duk gaba ɗaya in kun isa, in abinda kuke daidai ne, ku haɗu wuri guda mu gani in kun isa. Yau mu ga ɗan Qadiriyya da ɗan Tijjaniya sun haɗu kan aƙida guda, sun haɗu a shehi guda, wallahi ba zai taɓa yiwa ba har ana da ƙasa. Don sun ce in kana kai, suka ce inda Annabi zai zauna, ka ji bakar magana, wai inda Annabi zai zauna ana majalisa, ga shehinka anan kana bayansa, in ka bar shehinka kuma bayan Annabi, Annabi fa, to daga nan an fidda kai halara ta Tijjaniya. Wannan ba kafirci bane? Wai ka in ka bar shefinka a baya ka koma bayan Annabi, wai ka an fidda kai hadara. To in Annabi an wa Annabi wannan hawan kawara, hawan kawara aka wa Annabi, to wanda ba Annabi ke ne ya za a yi? Ke sa su a aqidar yan Tijjaniya, in ka bar shehin ka ma kan ziyarci wani shehi da ba naka ba, daga ran na an ka warware, wai yanzu an anshe ɗariƙar. To ba ka ba musu kayan su ka huta da Allah, kayan wahala ka ba musu. Tijjani wa ya bi? Mu koma can asali. Shi baban Tijjani bai yi Tijjaniya ba, bai ma santa ba. Shi da haihi Tijjani, dan Tijjani bai yi zama dan, bai kawo Tijjaniya ba sai bayan baban sa ya haife shi, hai baban bai duniya ya. Don Allah ga mana menene makomar baban Tijjani? Ai tambayi wani malami aka ce to baban Tijjani me makomarsa, me yayi, me da me yayi riko? Yake da musulunci. Ha, to mu da shi muka yi riko, ba shikenan ba. Da na rumar Tijjani waye kuma da shi? Wannan ya kamata ku gane, Tijjani magana banza ce wallahi, halaka ce kawai. Kai saki kowa kama Allah.
Uban kowa hakimi ne, Allah shine sarki. Duk duniyar nan ba abin koyi, ba abin biyayya in ba manzo Allah ba. Wa in tuti'uhu tahtadu, in kun bi manzo Allah aka ce za ku shiri. To sai mi? An ce kai manzo Allah ka ce an zo ma da wani abu bayan kai ka kirkiro abin da ba shi ba. Dan haka bihamdillahi Ahlus sunna ban saba aqida ba, amma ina ƙalubale duk ƙungiyoyin nan na yan bid'a waɗanda ba sa bin manhajin salafus salih, don Allah ka tambaye su cewa in sun haɗu, in sun isa su haɗu a guri ɗaya a aƙida, wallahi ba za su iya ba. Mun gane wannan da kyau. Innamal khilafu inda al-furuq dalla. Abin sani kawai in ka ga saɓani a wajen ƙungiyoyi ne na yan bid'a, su suke saba ma aƙida. Wannan hi gabar, wannan yamma, wannan kudu, wannan arewa, kowannen suna da awon shine daidai. An gane wannan da kyau. Qala ta'ala, Allah yana cewa wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaqin fasayakfikahumullah wa huwa as-sami'ul alim. Abin sani kawai wa in tawallaw, in suka juya baya suka ki su haɗu akan aqida akan guri ɗaya, fa innama hum, kasani lalle su fi shiqaqin, Allah ya sa cikin tabewa. Wallahi duk dan bidiya cikin tabewa yake. Ka faɗa ka ƙara. Fa in tawalla, in suka saba ma daidai, suka sa ma karantawar Allah da ta manzansa, suka saba ma manhaji na magabata, fa innahum fi shiqaqin, suna cikin saɓani a wannan lokaci. Fa sayakfikahum Allah, da sanan Allah zai ishe ka annabi. Wato in ka faɗa suka ki, suka juya baya, to suna cikin tabewa. Sannan kuma Allah da sannu Allah zai ishe ka. Allah ya ishe shi ko bai ishe shi ba? Mu ma Allah ya ishe mu. Wa huwa samiul alim, Allah shine as-sami'u mai ji ga dukkan abin da ake faɗa, al-alim masani ga dukkan abin da ake aiwatarwa. Wa misdaqu hadha fi ayatin ukhra, mala ya ce gaskiyar wannan zancen har yau yana cikin wata aya. Wala tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili zalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Allah ya ce kada ku bi yan hanyoyi. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. Allah ya ce lalle wannan shine tafarki na mi kake ku bi shi. Wala tattabi'us subula, kar ku bi yan hanyoyi, yan dariƙoƙi, fatafarraqa bikum an sabili. Allah ya ce wa'annan hanyoyi in kuka bi su za su rarraba ku, su daidaita ku, su raba ku da tafarki na, inji Allah mi kake. Zalikum wasakum bihi, Allah ya ce wannan shine abin da muke muku wasubci da shi, la'allakum tattaqun, da fatan za ku ji tsoron Allah. To me rage maka? Allah ya ce ku bi tafarki ne. Yaka ce wai dariƙatu Tijaniya, wai shi Tijani wa ba hanya. Eh, wai yaka ce wai annabi ƙarya ne. Manzo Allah tun da ya bar duniya ba wanda ya taba cewa ya gansa, sai dai a mawalki wallahi. Kuma tun da manzo Allah bar duniya babu wanda annabi ya taɓa bashi wani abu na addini. Yanzu Allah tabaraka ta'ala bai kaddara annabi ba sahabbansa ba, tabi'ai ba su samu ba, tabi'i tabi'i ba samu ba, wai sai bayan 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 su shekara 1150 wani ya tashi ce ya ga annabi. Wani lokacin a ce da mawalki, wani lokaci a ce wai ya kazatan nama nama, wai ya ga annabi ido da ido. Kai, duk duniya ko ban ga makarici irin wannan ba. Ya dan uwan Musailamatul Kazzab, wai ya ga annabi ido da ido. Kai, na gan shi? Ki annabi ne ya taso daga kabarinsa a Madina, duk ya tsallake garin garuruwan nan gaba ɗaya, sai da ya zo nan Abu Shangul wa Shalala, sai da ya zo nan garin su Tijjani. Menene ma sunan garin? Morocco ko ina ne? Duk annabi ya tsallake ya zo bai ba kowa ba, ya taho ya ta Tijjani, ya tarar Tijjani kawai ce to yanzu na baka ɗariƙa ta, ka je ka isar. In mai faɗi mahaukaci ne kai, sai ka zama mahaukaci kai bai sauraro. Wallahi duk wanda ya gaskata wannan tatsuniya, na rantsi da Allah babu tatsuniya da ya kamata ya karanta a duniya. In dai kai yadda da wannan magana, kawai mutum ya tashi ya mawarki wa annabi ya bashi. In ka gaskata wannan, to ban ga abin da ba za ka gaskata ba a duniya. Allah ya sawaka. To a nan za mu dakata su ba bisa kurewar lokaci.
Da ba mu fara da wuri ba, kuma ba ma son mu wuce iyaka inda muka ja layi. Haka wannan muka faɗa wanda a daidai daidai daga Allah ne, annan muka faɗa kan kuskure wurin karantawa ko bayyanawa, Ubangiji ta Allah ka basirantar da mu, ka yahi mana kuskuren, don mahallin zai ɗauka kuskuren. Da haka muna fata Ubangiji da Allah ya yahi mana shi. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.